Takaitattun labarai daga Eagle 24 TV a Radio. Wasu 'yan bindiga sun sace mutane kimanin 30 a masallaci lokacin sallar asuba a garin Tsafe da ke jihar Zamfara. Wani ganau ya ce 'yan bindigar sun mamaye masallacin ne da misalin ƙarfe 5 na asuba, a lokacin da ake shirin fara sallah. Wani mutum wanda abin ya faru a kan idonsa mai suna Garba ya ce za a fara sallah asuba, kwatsam sai 'yan bindiga suka shigo masallaci, suka umarci kowa ya fito ya bi su, yayin da masallatan suka yi ƙoƙarin guduwa domin tsira. Sai dai 'yan bindigar sun tare ko ina, suka gargaɗe mutane cewa za su kashe duk wanda ya yi yunƙurin guduwa. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi hukumar Hisba ta jihar Kano da ta riƙa taka tsantsan wajen kiyaye haƙƙin ɗan adam a yayin gudanar da ayyukanta. Gwamnan ya yi kiran ne a cikin wani jawabin da ya gabatar yayin ganawa da malamai a fadar gwamnatin Kano. Gwamnan, wanda ake yi wa laƙabi da Abba Gida Gida, ya bayyana damuwarsa kan wani hoton bidiyo da ya ce ya yi arba da shi kan yadda hukumar Hisba ta jihar ke gudanar da ayyukanta wajen kama waɗanda ake zargi da aikata laifuka masu nasaba da baɗala. Daga ƙasashen ƙetare, 'yan cirani a ƙasar Senegal 24 sun mutu bayan nutsewar jirginsu a teku. Mahukuntan Senegal sun tabbatar da tsamo gawarwakin aƙalla 'yan cirani 24 waɗanda jirgin da ke ɗauke da su ya nutse a arewacin ƙasar. 'Yan ciranin da ke kan hanyarsu ta fara balaguro zuwa nahiyar ta Turai ta tekun Atlantic. Gwamnatin lardin Saint Louis, Alioune, wanda ya tabbatar da faruwar haɗarin, ya ce zuwa yanzu an yi nasarar tsamo mutane 21 da ransu, baya ga gawarwaki 24 da aka fito da su, duk da cewa bai bayar da alƙaluman yawan mutanen da ke cikin jirgin ba. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24 TV, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle TV Radio, WhatsApp 09012549326. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle 24 TV a Radio, garkuwar al'umma, sai wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa. Sai ni Aisha Abdulmumin da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 TV a Radio, garkuwar al'umma.